أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka alƙawarta cewa za mu karanci abin da shafi fiƙihun azumin watan Ramadan, kamar yadda muke gani a gabanmu bai wuce kwana 2 ko 3 ba, Allah ta'ala zai muna baiwa da falalarsa da kasancewa cikin waɗanda za su shiga cikin wannan azumi mai albarka. Muna fata Allah ta'ala kai rayuwarmu ciki, Allah kuma ya sanya muna albarka cikin abin da za mu yi. Watan Ramadan ibada ce da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta, kuma ita ce rukuni na uku a cikin musulunci, domin bayan kalmar shahada sai kuma sallah guda biyar, abin da ke gabansu shine azumin wata Ramadan. Kuma Allah ta'ala ya yi mana umarni da cewa fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda Allah ta'ala ya sa rayuwarsa ta kai wata Ramadan, to yi ƙoƙari ya azumci wata Ramadan saboda albarka da falla da ke cikin sa. Za mu karanta kitabus siyam a cikin littafin Bulughul Maram tare da ta'aliki a kansa insha Allah ta'ala. Kamar yadda malai ce kitabus siyam, ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu Ramadan bi yawmin bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, muttafaqun alayhi. Abu Hurairah Allah kara masa yadda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ɗayan ku ya riga yin wata azumin wata Ramadan da kwana ɗaya ko kwana biyu, sai mutumin da ya kasance yana yin wani azumi, to babu laifi ya azumci wannan azumin nasa kafin Ramadan da kwana ɗaya ko da kwana biyu. Ma'ana baya halatta a musulunci mutum ya yi ta yin azumi a wannan kwanakin da muke ciki har a ce gobe Ramadan kana azumi. Yin wannan ya saba musulmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutumin da ya kasance yana yin wani azumi, to babu laifi ya ci gaba da yinsa. Misali, mutumin da yake azumin kafara na kisan kai, ka samu kanka a cikin waɗanda Allah jarabta da kisan wani, sai ya zama kuma za ka yi azumi domin haƙƙin ran musulmi da ka kashe. To da za mu ɗauka ka fara azumin ne wata 2 da suka wuce, tunda azumi 60 za ka yi, to sai azumin ya kai ka baka ƙare ba har ga wannan kwanakin da muke gaba suke gabanmu baka kammala wannan azumin kafara da kake ba. To wannan babu laifi ka ƙarasa wannan kwanakin da kake yi saboda ga Ramadan a gabanka. Amma mutumin da yake ramakon azumi, ko mace wadda ake binta azumin bara ba ta yi ba sai a yanzu take yi, to wannan baya halatta gari ta ci gaba da yin azumin, sai ta dakata da wannan kwanakin saboda tana da damar da ta ƙara rama su bayan wannan watan Ramadan. Wani da yawa daga cikin mata suna sakaci, ba sa kammala azumin da ake bin su na bara sai sun shigo cikin wannan watan tukunna. To Aisha radiyallahu anha take cewa ana bi na bashin watan Ramadan amma bana samun damar rama shi sai a watan Sha'ban, shi wannan wata da muke ciki. To ba a yadda mutum ya karasa azumin da ake bin sa ba tsakanin shi da Ramadan ya zama babu kwana ɗaya ko kwana biyu ba tsakanin su. Allah samu fahimci fikin wannan hadisin. To sai hadisin Ammar bin Yasir, Allah ƙara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama yawm alladhi yashukku fihi faqad asa Aba Qasim. Duk wanda ya azumi a ranar da yake shakka a cikin ta, to ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana baka ga watan Ramadan ba, ana shakkar an gan shi ko ba gan shi ba, kuma ka tashi da azumi, to wannan ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a shiga ibada ba tare da an ga watan Ramadan. Dole sai an ga wata, sa'an nan zaka yi azumin watan Ramadan. Amma naftari mutumin da ya ga yau 29 ga watan Sha'aban ba a samu damar ganin wata, to zai iya kwana da niyyar cewa idan muka waye gari muka ji labarin cewa an ga wata a wani waje, to na tashi da azumi na. Idan kuma ba a ga wata ba, to shikenan sai mu kalli hadisin gaba Shi zai mana bayanin wancan hukuncin. Kamar yadda Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa da yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu faftiru fa in ghumma alaykum faqaddiru lahu, muttafaqun alayhi. Idan Allah ya sa kun ga watan Ramadan, to ku azumce shi. Idan kuma kun gan shi ya ƙare, ma'ana idan watan Ramadan ya kama ku yi azumi, idan watan Shawwal ya kama ku aji azumi. Amma fa in ghumma alaikum faqaddiru lahu. Idan yanzu ba ku ga watan Ramadan ba a kwana 29 na watan Sha'ban, to ku cika watan Sha'ban ya zama kwana 30. Shine ma'ana faqaddiru lahu. Ku kaddara cewa ba ku gan shi ba, to a cika, saboda watannin musulunci in ma ya zama 29 ko ya zama nawa? 30. Watan musulunci baya 28, haka nan watan musulunci baya yin 31, sai dai ya zama 29 ko kuma 30, kamar yadda tabbata a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ba ku ga watan Ramadan ya kama ba, to ku cika Sha'ban ya zama kwana 30. Haka nan idan ba ku ga watan Shawwal ba a wajen aje azumi, to ku cika Ramadan ya zama kwana 30. Wanda dukkan su mun saba ganin ana yin haka. To sai ce wa fi lafzil Muslim, a lafazin Imam Muslim, fa in ghumma alaikum faqaddiru lahu 30. Ma'ana idan ba ku ga watan ba dai gaba ɗaya, sawa'un Sha'ban ne ko kuma Shawwal ne, to ku cika kwana 30 a wajen kafin ku fara azumi. Haka nan kuma ku cika kwana 30 idan kuna cikin yin azumi din. Wa lafzul Bukhari fa akmilu al'iddata 30. A lafazin Imam al-Bukhari shine ku cika kwana 30 daidai. وله في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال فأكملوا عدة شعبان 30 يوم. Duka dai ma'anar hadisin ɗaya ne, yana nufin idan ba ku gan shi ba ku cika Sha'ban 30, haka nan idan ba ku ga watan aji azumi ba to ku cika azumi shi kuma ya zama 30. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala tara an-nasu hilala tara an-nasu al-hilala فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه. رواه أبو داود وصححه ابن حبان والحاكم. Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, ya ce mutane sun ga wata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka gaya min nima, sai na zo na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa nima na gan shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi kuma ya umarci mutane da su yi azumi. Sharɗi shine a ga mutane biyu sun ga watan Ramadan, adilai, mutanen kirki, masu amana, masu gaskiya, waɗanda ba san su da wani aikin asha ba. Idan suka zo suka ba da labarin cewa mun ga wata na Ramadan ya kama, to shi kenan ya zama wajibi kowa ya ɗauki azumi, babu sharaɗin sai na gan shi da idanuna. Domin Allah ta'ala bai ce wanda ya ga wata ba, cewa wanda rayuwarsa ta kai wata Ramadan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ba a ce faman shahada ba. Akwai bambanci tsakanin shahada da kuma shahida. Shahada shine ka gani idanunka, shahida kuma rayuwarka ta kai lokacin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekarar 9 yana azumin wata Ramadan, amma bai taba ganin wata da idanunsa ba sai so ɗaya. Da haka ba sharɗi ba ne sai ka ga wata sannan za ka yi azumi. Sharɗi shine ka zama in an ga wata aka gaya ma ka ɗauki azumi, ba dole sai kai ka gani da idanunka ba. Mun fahimta? Tayyib. Sai cewa na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma anna arabiyyan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala inni ra'aytu al-hilala, fa qala atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala na'am. Qala atashhadu anna Muhammadar rasulullah? Qala na'am. Qala fa'adhdhin fi an-nas ya Bilal an yasumu gadan. Rawahu khamsata wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban ورجح النسائي إلى إرساله. Allah ibn Abbas, Allah ƙara masa da yake cewa wani mutumin ƙauye shine al-Arabi ya zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Rasulullah, ni na ga wata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa ka shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah? Yace na shaida, na'am. Yace kuma ka shaida ba annabi Muhammad bawansa ne ko manzon sa ne? Sai ce na shaida, na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Bilal, tashi kai kiran sallah a cikin mutane, ka gaya musu an ga wata, gobe kowa tashi da azumi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa wajibi ne kowa fita ganin wata. Idan an ce wata Ramadan zai kama, to wajibi ne kowa ya fita ya je ya ganin wata. Wanda Allah ya datar da shi, falillahi alhamd, sai ya gaya wa sarki, sarki kuma ya umarci mutane da su yi azumi. Wanda kuma bai gani ba, sai ya jira umarnin shugaba, shugaba ya ba da umarni cewa a ɗauka, kamar yadda wannan mutumin ƙauye ya zo gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan galiban an fi ganin wata a ƙauyuka saboda me? Babu cunkoso na abubuwan da za su iya hana su ganin wata. Za ka iya fita, gidaje ba su tare ka ba, manya-manyan bishiyoyi da aka daddasa a cikin birni ba su tare ka ba, hayaƙi na mota ko na mashin bai yi tasiri a sararin samaniya balle hana ku ganin wata. Amma wanda yake ba ƙauye zai iya fita, ba abin da zai tare mai gabansa, kawai zai iya ganin wata. To wanda ya gani sai ya zo ya gaya ma shugaba, shugaba kuma ya rantsar da shi. In aka rantsar da shi akan gaskiya, to sai ya ba mutane umarni da su tashi da azumi. Idan kuma shugaban da aka gaya ma cewa an ga wata bai yadda ba, balle ba mutane umarnin su ɗauki azumi, to kai da kaga wata fa wajibi ne ka tashi da azumi. Ko da mutanen gari ba sai da shaidar ka ba, amma tun da kai Allah sa ka gani, wajibi ne kai ka tashi da azumi, saboda wajibi ne ga wanda ya ga wata ya azumi. Sai hadisin Hafsa Ummul mu'minin, Allah ƙara mata yadda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man lam yabit siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Rawahu al-khamsata wa mal an-nisa'i wa at-Tirmidhi ila tarjihihi wa fiqhihi wa sahahu marfu'an ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Hafsa uwar mu'mini, Allah ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yabit siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da niyyar azumi kafin al-fajr ya keto ba, to ba shi da azumi. Ma'ana duk wanda bai kwana da niyyar gobe zan tashi da azumi ba har al-fajr ya keto, to wannan azumin baya cikin azumin ka. Me wannan hadisi yake nufi? Abinda ake nufi, misali, muna tsammanin za mu tashi da azumi yanzu ranar Alhamis ko ranar Juma'a, saboda yanayin lissafin wata. To baka kwana da niyyar cewa za ka tashi da azumi muku, sai ka kwanta ranar Alhamis, kawaye gari ranar Juma'a, kana fitowa wajen mai shayi za ka sai biredi a zuwa karya gidanka, sai aka ce maka ai an tashi da azumi yau, mai shayi bai fito ba. To wannan kaga baka kwana da niyya ba. Ka fita ne da safe sayan kayan kari, aka ce maka ai an tashi da azumi yau. To wannan azumin baka da shi, kuma wajibi ne ka riƙe bakinka, ba za ka ci abinci ba. Idan an gama Ramadan sai ka rama guda ɗaya. Mun fahimta? Saboda baka kwana da niyyar zan yi azumi ba. Ka kwana da niyyar za ka tashi da safe ka je ka sai kayan breakfast, to kuma sai ka ga labarin cewa ai an ga wata. To wannan azumin kai baka da shi, saboda ba a shiga ibada sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Tunda kai baka da niyya, kuma niyya shar'i ce a wajen ingancin ibada, to kai wannan ibadar baka da ita yanzu, sai dai ka riƙe bakinka, sai idan Allah ya sa an gama Ramadan tare da musulmi, sai kuma ka zo ka yi azumi ɗaya don ka cika wancan gibin da kake da shi. Mun fahimta? Wannan shine abin da ya zama wajibi ga musulmi, ya kula da niyyar azumi, sa'annan kuma ya kula da ganin wata. To wajibi ne ka je ganin wata kuma ka saurari umarnin shugabanni cewa an ga wata ko ba a ga wata. Har dare shi za ga galiban shugabanni ba sa sanar da cewa an ga wata sai dare yayi, an gama karɓar shaida kowane gari, an gaya masarkin musulmi, sa'annan kuma sai ba masarakuna umarnin cewa to a ku gaya ma al'ummar ku su tashi da azumi. An gani a gari kaza, an gani a gari kaza, kwamitin mu sun tabbatar da gaskiya da amana Da kuma adala ta wanda mutane, to shikenan a ba mutane umarni su tashi da azumi. Kada mutum kawai je ya kwanta ya ce shi ai ba shugaba ba ne shi, da ka da abin da aka gaya masa da shi zai amfani. A kai ma kai ƙoƙari ka je ka gano, saboda kai ma ɗaya ne ga cikin musulmai. Idan Allah ya sa baka gani ba, shikenan sai ka haƙura ka bar al'amari ga Allah. In ka tashi, ka tashi da azuminka. In ma ba a gani ba, to shikenan dama ba ku guji labarin ganin wata ba ne tun dare, sai ku ci gaba da kan bakin ku. Sai ce walid Daraqutni la siyama liman lam yafriduhu min al-layl. Babu azumi ga mutumin da bai ɗauki farillar azumi, bai ɗauki niyyar farillar azumi mutum da dare. Ana so ka yi niyya tun a dare cewa na tashi da ni zan tashi da niyyar yin azumi. Idan Allah ta'ala sa an gan shi, zan yi niyya in yi azumi. In ko ba gan shi ba, shikenan. To wannan niyyar ta farko ta ishe ka. In ba mazhabar Abu Hanifa ba ne ke ganin kullum sai ka sake niyya. Amma a mazhabar mutum Malikiya da sauran mazhabobi na malamai, idan kai niyya a farkon Ramadan, to shikenan. Ya Allah, na yi niyyar yin azumi, za ka yi faɗi da larabci. In ba ka jin larabci, sai ka faɗi da Hausa. Allah yana jin kowane yare. Allah, na yi niyyar yin azumin watan Ramadan 29 ko kuma 30, duk yadda Allah ya kaddata watan, a haka zan azumce shi. To wannan shine abin da musulunci ya yi da shi, kuma aka karantar da mu cewa ga yanda za mu fuskanci ibada watan Ramadan. Banda watan Ramadan, kowane azumi za ka iya tashi babu niyya, kuma daga baka ci gaba da yinsa. Amma shi watan Ramadan dole sai da niyya. Kamar yadda zuwa hadisin Aisha, Allah kara mata da take cewa dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zata yawmin fa qala hal indakum shay? Qulna la. Qala fa inni sa'im. Thumma atana yawman akhara fa qulna uhdiya lana haysun. Fa qala arinihi falaqad asbahtu sa'ima fa akala. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito hadithin Aisha, Allah kara mata da take cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidanmu, sai ce kuna da abinci? Sai ta ce ya Rasulullahi, babu abinci. Ma'ana ya zagaye gidan matansa gaba ɗaya, babu ma abincin da za a ci, saboda al'umma da suke zuwa ana taimaka musu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne, haka nan matansa ma masu kyauta ne. To sai Aisha radiyallahu anha take cewa ba mu da abinci ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ni azumi nake yi. Ma'ana tunda babu abinci na wuce da azumi. Kaga ba azumin watan Ramadan ba ne ke. Domin da azumin watan Ramadan ne, me zai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tambaye abinci? Tunda an san ana azumi babu abinci. To wannan na nuna mana kenan ba watan Ramadan ba ne. Shi yasa zo tambaya yake cewa akwai abinci? Tace ya Rasulullah, babu da shi. Sai ce to shikenan, na ci gaba da azumi. Anan bai ci komai ba ne a safiyarsa. Tun da ya tashi da safe bai ci komai ba har ya zo yi wannan tambayar abincin. Amma da mutum zai tashi da asuba ya dan shashayensa, ya shashayi mai kauri, ya fito masallaci a yi sallah, kuma ya koma gida bayan ƙarfe 8 ya tambayi matarsa akwai abinci, ta ce babu, ya ce to ni na azumi, wannan zai yi? Kaga ba zai yi, saboda an riga da an ci abinci. To ana nufin mutumin da kwata-kwata bai ci abinci ba. Wannan shi ne hukuncin wannan hadisi yake kansa. To wata rana kuma ya zo jin Aisha, Allah ƙara mata yadda, sai take cewa ya Rasulullah, yau an kawo mana kyautar hais. Hais wani abinci da Larabawa ke ci, ana yin sa da dabino da kuma garin alkama. Ma'ana garin alkama ne ake sawa a cikin turmi, sai a ɗauko dabino sai a sa, sai a daka. In aka daka sai zama yayi danko. Tun da dankon dabino zaƙi gari shi da danko, shi kuma cin garin alkama ne, sai a haɗa su, a niƙa su, a niƙe su, a daka. To in aka daka ya zama abinci da za a iya yin guzurinsa. Maimakon a dinga ɗaukar garin alkama ana sha a haka gaba zai daɗi ba. To amma idan aka cuccure shi ya zama ya haɗu da dankon dabino, to za ka iya ɗiba kamar lomar tuwo sai ka ci. To zai daɗe bai lalace ba, yakan iya wajen shekara ma wannan bai lalace ba. To an kawo wa Nana Aisha wannan kyautar hais ɗin, sai take cewa ya Rasulullahi, gashi an kawo mana kyautar hais. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ni shi in gan shi. Da ya kalla sai ya burge shi, sai ya ɗauka sai ya ci, sai ce duk kuma azumi nake yi, amma tun da kin bani kyauta bari in ci. Wannan na nuna mana duka wannan hadisin ba yana magana ba ne akan azumin farilla ba, yana magana ne akan azumin me?
Nafila. Allah samun fahimta. To Allah ba mu lada abin da muka karanta, sai kuma gobe mu tashi akan abin da ya shafi a yin sahur da kuma iftar insha Allah ta'ala da hukuncin da ke cikin su. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko tutuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya fi yin gafarta mana. In akwai tambaya cikin darasin da aka yi sai a tambaya, in kuma babu sai mu bari sai gobe. Wallahu a'lam. To wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.